Takawa sannu salamun mai nasara. Ɗaukawa sannu. Takawa sannu. Ɗaukawa sannu.
Al'adar mu. Al'adar Hausa, al'adar mu ba abin yadawa ba. Al'adar Hausa, al'adar mu ba abin kushewa ba. Al'adar Hausa, al'adar mu ba abin yasarwa ba. Al'adar Hausa, al'adar mu ba abin jefawa ba. Aliyu mai waƙa ne, ni ban ɗau salo na kushen kowa ba.
Allah a samu wuri a zauna, kowa ya samu wuri ya zauna, za a kawo abinci. Bismillah, sir.
Gaishe ka Wambai, gaishe ka Wambai, gaishe ki kakaki, gaishe ki kakaki. Gyara kimtsi da kyau, gaishe ki Fulani. A gaishe ka Marafa, gaishe ka Marafa, gaishe ka sarkin dawaki mai tuta. A gaishe ki Giwa mai martaba, gyara kimtsi da kyau. A gaishe ki jakadiya, a gaishe ki jakadiya.
So jama'a, kamar yadda muke gani, wannan taro, taro ne da masarautar Hausawan Turai ta shirya. Kamar yadda muka sani, masarautar Hausawan Turai haɗaka ce ko kuma gamayya ce ta al'ummar Hausawa da suka zo daga ƙasashe daban-daban na duniya. Hausawa da suka zo daga Najeriya da Nijar da Kamaru da sauran ƙasashen duniya waɗanda suke zama suke rayuwa a Turai. Masarautar Hausawan Turai an kafa ta ne saboda dalilai guda uku. Dalili na farko, wanda shine kuma mai matuƙar muhimmanci, shine haɗa kan al'ummar Hausawa da suke a Turai. Mai martaba sarki ya taɓa faɗa cewa akwai Hausawa sama da 50,000 da suke a ƙasashen Turai. Amma ba a taɓa samun wani lokaci da aka samu Hausawa 1,000 ko ma 500 wanda suka taru a guri ɗaya a lokaci ɗaya, ko su ko wakilansu, da suka tattauna akan matsaloli ko yadda za a kawo ci gaba a cikin al'ummar Hausawa. To wannan yana ɗaya daga cikin dalili na kafa wannan masarauta domin a samar da haɗin kai. Dalili na biyu na kafa masarautar Hausawan Turai shine ɗaukaka yaren Hausawan Turai a duniya. Ba don komai ba, saboda yara da suke tasowa wanda ake haifansu a Turai su tashi da yaren al'ada a jikinsu. Za ka gani abin mamaki, Bahaushe da Bahaushiya za su yi aure saboda suna Turai, amma za ka ga 'ya'yansu ba sa jin Hausa, kuma sun manta al'adu da yawa, ba su san komai ba a cikin Hausa. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da aka kafa wannan masarauta. Dalili na uku, wanda shine dalili mai matuƙar muhimmanci, shine taimakawa gida Afirka. Kamar yadda kowa ya sani, Afirka a yau ana fama da matsaloli, rashin zaman lafiya, rashin ingantaccen ilimi, talauci, matsalar canjin yanayi da sauransu. So wannan masarauta an kafa ta ne domin a ga yadda za a taimakawa al'umma da suke a gida Najeriya.
To, insha Allahu za a gabatar da naɗin mai girma waziri, wanda waziri shine namba 2 a wannan masarauta mai albarka bayan mai martaba sarki. Wazirin Hausawan Turai mutumin Najeriya ne, ɗan asalin jihar Kano, ƙaramar hukumar Gwarzo, kuma shine wanda yake da mallakar jami'ar Maryam Abacha University da ke Najeriya, Nijar da sauran ƙasashen Afirka baki ɗaya, har da wannan ƙasa tamu Faransa. Mai martaba sarki ya zaɓi ɗaga likafar wannan bawan Allah daga Sardaunan Hausawan Turai zuwa wazirin Hausawan Turai, duba da irin jajircewa da biyayya da ƙoƙari da taimako da yake yi wa al'ummar Hausawan Turai da suke duniya baki ɗaya. To wannan shine naɗin da ake yi na mai girma wazirin Hausawan Turai, Profesa Adamu Abubakar Gwarzo, kamar yadda hakimai da sauran al'ummar wannan masarauta za su shaida wannan naɗi. Mai girma waziri, Allah ya kama.
Profesa Adamu Abubakar Gwarzo.
Ni Profesa Adamu Abubakar Gwarzo.
Na amince da wannan naɗi da mai martaba sarki ya bani.
Na amince da wannan naɗin da mai martaba sarki ya bani.
A matsayin wazirin Hausawan Turai.
A matsayin wazirin Hausawan Turai.
Na yi alkawari zan yi aiki tsakani da Allah.
Na yi alkawari zan yi aiki tsakani da Allah.
Ba tare da nuna bambanci ba.
Ba tare da nuna bambanci ba.
Na kuma ƙudiri niyyar.
Na kuma ƙudirin niyyar.
Ci gaba da taimakon.
Ci gaba da taimakon.
Wannan masarauta.
Wannan masarauta.
Da kuma al'adar Hausa.
Da kuma al'adar Hausa.
Bisa amana da girmamawa.
Bisa amana da girmamawa.
Allah ya bani ikon riƙewa.
Allah ya bani ikon riƙewa.
Allahu Akbar. To madalla mai girma waziri, Allah ya kama.
Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ja zamani mai martaba sarki. Wa'annan mutane da ake gani wasu jama'a ne da suka taho daga ƙasar Germany domin su zo su nuna mubaya'a su ga mai martaba sarki, su kuma nuna goyon bayansu ga wannan masarauta ta mai martaba sarki da kuma fatan alheri. Daga cikin wa'annan mutane, kafin a kun zo lafiya in ji sarki, madalla in ji sarki san barka. Allah ya taimaki sarki, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Daga cikin wa'annan mutane akwai sarkin musulmi na Hamburg, akwai sarkin zango na Hamburg, akwai sarkin Great Accra, akwai sarkin Paus, akwai sarkin Faila Jamus, akwai Chief Imam Germany, akwai wazirin Germany, akwai maji daɗi, akwai president na Hausawan Jamus, akwai Yarima da Ziru, akwai sarkin Fulani Hamburg, akwai kuma sarkin Fulani na Hamburg. Madalla in ji sarki son barka. Madalla in ji sarki son barka. Gyara kimtsi da kyau, gyara kimtsi da kyau.